Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare da ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda ka sani, shirin namu na Zauren Matasa da shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, inda a cikin wannan shirin mukan gayyaci matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su. A wasu lokutan kuma mukan ɗauki bayanai ko kuma abubuwa wanda ya danganci wato matasa mu tattauna tare da su duk a cikin wannan shirin namu. A yau dai a zauren namu na matasa muna tare da baƙuwa wacce take cikin sana'an wato turaren wuta da abubuwa da suka danganci wato turare da kuma kamshi, inda kuma a cikin shirin namu ne za mu hira da ita kuma san yadda ta kuma san bayanai game da yadda ta fara da kuma abubuwan da ya danganci wannan sana'ar nata ga baki ɗaya. Amma kuma kafin in bayyana muku baƙuwar tamu ta yau, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu bayyana muku baƙuwar tamu. A dakace mu kuma ku kasance tare da akwatin talabijin uku, kar ku je ko ina, muna nan dawowa. Barkan mu dawa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Ni ce taku Firdausu Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda na bayyana muku a baya, a shirin namu ne muna tare da matashiya wacce take wato sana'an kayan kamshi, wadda kuma a cikin shirin namu na yau na Zauren Matasa za mu hira tare da ita. Kuma ba kowa bace illa face Aisha Muhammad Nasir, wadda aka fi sani da Bahur by Aira. Barka dai.
Barkanmu.
Ga suna mai dan karin daɗi. To kafin dai in tambaye ki game da wato wannan sunan naki, za mu so ki faɗa masu kallon mu ko wace ce ki.
Sunana Aisha Muhammad Nasir. Ina makaranta a Nasarawa State University, Keffi. Sannan kuma ina ajina na ƙarshe, 400 level a school. Ni ce CEO, that's the owner of Bakur by Aira. Ina zama a Abuja, a Kubwa Federal Housing.
Ok. To Bahur by Aira, ya aka yi muka samu wannan sunan?
Well, kawai ina zaune ne na ce me zan yi, what will I do? Because ka san akwai lokacin da like na zauna I was very broke. Like bani da komai. So sai na zauna na yi tunani, na ce a'a, turaren nan fa kowa na yi, ni ma bari in gwada, because I love turaren wuta, kuma ina son like ina sa turare duk inda na wuce sai an irin an tambaye ni wani irin turare kike amfani, because I've made a lot of friends, like even kisa wasu suna da jiji da kai, but then you smell nice and you approach them, they want to be your friend or they want to talk to you. So kin gane, sai ina amfani da opportunity din in san mutane da yawa. Sai na ce to tunda abin haka ne, in zan dan fita sai in dan sa, lokacin I was not branded.
Baki fara
Ban fara ba. Kai sai in dan ɗau irin ƙanana, ina irin roban yajin na wannan ƙananan, sai in sassaka a ciki, sai in sa a jakata. Kawai in na fita muka haɗu da ke, ina ni ina gajiya, in na ga you are very nice to me, sai in ce miki ai ina sai da abu kaza, sai in dan baki, in ce ki amfani da shi, in ya miki daɗi da na collect your number, ko da baki son ki mun magana dai, in na baki abu kyauta, ai kin ga dole zaki.
Sosai ya zan miki magana.
Eh, haka nake dai. Alhamdulillah, na zo na fara sanin mutane, ina making friends like that, like that do, alhamdulillah sha.
To dai kin dan faɗa mana wato dan takaitaccen bayani game da yadda aka kika fara, amma kuma za mu so mu san yadda aka samu wannan sunan Bahur by Airan nan.
Bakur by Aira. Na shiga Instagram ne na ga kowa yana amfani da turaren wuta, turaren wuta, turaren wuta. So I said okay, bari in je internet in gani. Sai na ga kamar Bakur din ba kowa ke amfani ba. Yawancin Arabian people, they notice it more than turaren wuta. And kuma akwai wasu da kamar kabila, akwai wasu da suka san Bakur ba su san turaren wuta ba. So I said okay, my name is Humaira, let me look for like, is it five or six words da zan yi amfani a san nawa ne, sai na sa Bakur by Aira.
To shi kuma Airan kuma fa?
Humaira, Aisha Humaira, sai na cire Airan sai na sa a Bakur ɗin, sai zama Bakur by Aira.
Sai kika Tabbas suna ya yi daɗi, Bahur by Aira. To shekarun ki nawa kenan da fara wannan sana'a?
Well, na fara sana'a nan tun ina 200 level. First semester, yeah, na fara sana'a.
To aka kika me janyo ra'ayinki kika ga cewa duk da cewa ga mutane da yawa kamar da kika faɗa a baya, mutane da yawa suna wannan sana'a, amma kuma ke ma kina so ke ma ki shiga a dama da ke a cikin wannan sana'a?
Eh to, aka ce Kowa na yi, that doesn't mean kai ma Ba za ka iya yi ba ne.
Ba za ka iya yi ba.
So yeah, akwai manyan mutane masu yin turaren wuta, but still I did not get discouraged. Still I pick up at some point. I was like, duk da haka dai kowa na da baiwan da Allah ya bashi, kuma kowa da inda hanyar cin shi yake. So probably da na fara, so I don't know, but sai na kira wata ƙawata, sunanta Khadija Ahmad, tana aure, ta yi aure not quite long, tana zama a Lafiya. Na kira ta na ce, "Khadija, kin ji, kin ji, kin ji fa, gaskiya ni brokenness din na ya ishe ni, and then this is what I'm start doing." Sai ta ce ma, "A ya maganan turaren wuta?" Sai na ce ina yi, but na dan. Sai ta ce, "A Humaira, ba a haka, tunda kin fara yi kuma mutane sun san ki da shi, insha Allahu Allah zai buɗa miki da har zaki samu ke ma ki zama wata." A haka dai na ce na fara nuna mata irin jayayya, sai take nuna min ga yanda zan yi, ga yanda zan yi, ga yanda zan yi abubuwa. I should start at a very cheap rate, I will attract more customers.
Sosai.
That was the same thing I did. Na zo na fara yi a hankali a hankali, daga 1000 na koma 15, har 500. Lokacin da ma na sayar a irin ɗan ledan da ake sa irin nama ɗin nan, disposable leather, but then yana da seal a bakin shi, ba irin ƙananan nan nake sai da shi 500 ma students. Kisan students dole dole ka rage musu kuɗi yanda yake yawwa.
Kwarai, don babu kuɗi sosai.
So that's how I started it.
To, masha Allah. Shin wannan sana'an kafin ki fara dai akwai wani ƙalubale da kika fuskanta?
Kalubalen bai wuce like kana son ka yi abu baka da shi, and then iyayenka kuma ba kai kaɗai ba ne a wurin su, dole kai ma za ka ɗan yi wani abu saboda you don't want to komai bani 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 bani, ba daɗi. Yeah, so that's how I
Tabbas, kisan rashin jarin fara sana'a na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa.
Gaskiya lokacin da na fara ban da jari. There's this woman I know, na je na same ta, na mata explaining cewa ni gaskiya ina son turaren wuta, ina son kaza. Sai ta ce min ita matsala ba bata da matsala, but then in zan har zan dinga kawo mata kuɗin ta yanda ya kamata da yanda na ba, like they trust ta gave me trust na Ehen, ta yarda da ni da yanayin yanda wannan ɗina.
Yarda kenan.
Ta ce ta ji daɗi saboda a yanda yaran yanzu suke, ba kowa ba ne zaka iya ɗauka abin shi ka bayar siyarwa ko wani abu, saboda yanda babu yarda, sannan kuma mutum zai je ya iya ci ma kuɗi. Sai na ce ta yi haƙuri ta gwada ni, ko da na 5,000 ne ta bani. Sai ta ce to shikenan, ta za ta iya bani ko na 100,000 ne tunda ta yarda da ni. Kawai yanayin yanda na mata magana, I was very polite and then I was composed when I was talking. Duk da dai I was scared, duk da ban san ta ba, ta sani ba zan ɗau abinta, but then I was composed and na nuna mata gashi gashi gashi.
Ƙwarai da gaske.
Ta ce mu okay, ina gidanmu? Na mata bayanin komai da komai, ga inda gidanmu yake. Ta bani abu, ta bani turare, ta bani wannan. Har nake ce mata a ta ban kaɗan. Sai ta ce a mutane in suka fara siya abu a wurin ki, ai wacce ta gani wadda ta gaya wa wacce, wacce ma za ta zo ta siya. Sai na ansa da yawa, na tafi da shi makaranta. That's how I started da leather thank you nan, wannan white leather na thank you, da shi na fara yi har Allah ya zai sa na zo na yi branding na leather.
To yanzu ke kike haɗa wannan turaren wutan ko kuma har yanzu kina sara ne ki siyar?
Well, maganan ina haɗa wasu, ina saran wasu. Kisan ba komai ba ne zaka ce ka iya yi, tunda dai ina kan koya ne. But then wurin when it comes to turaren wuta, ban da wani matsala, ina iya haɗawa in tsime shi, in birne shi. But humra kam, kin san akwai humra, akwai specific abubuwan da dole sai ka yi, saboda akwai humran da in kika siya zaki ji shi gaba ɗaya, eh, kin ji kanshin shi yayi daɗi, amma in kika shafa a jikinki, there is this smell it has. Kuma kin san humra, in kina son ki san mai kyau, to in kika siya ki ajiye shi for some while, kika ɗan yi amfani da shi, zaki san yes, kin sai humra. Akwai humrorin da in kika ajiye shi kuma sai kiga kamar yana neman ya ɓaci miki, and then that smell is not there again. Wannan kamshin da kika ji at first babu gaba ɗaya. So that's how it is.
To ya mutum zai iya gane cewa wannan turaren da ya siya ba turare ne mai kyau ba?
Akwai turaren da zaki gan shi yana da mai sosai, like mai ya hauro, kina ganin shi, in kika ji kanshin shi, kanshi mai daɗi, in kika ƙona sai ki ji wani abu daban. Zaki ga wani kuma turare a bushe ne, like very dry. Zaki dinga tambayan ta, anya sai wannan turaren naki, kai ni ya bushe da yawa, amma in kika ƙona.
Ke karan kanki sai kin sai turare. But then the thing is, yawanci zaki ga mutum ana hyping wannan din shi.
Turaren shi.
Ana hyping turaren shi, but still you be like, "Ah, ina son siya." When you now buy, sai ki ji kuma, ah, ya kanshin bai mun yanda ake faɗa ba.
Tabbas.
Ba gaskiya, I have trust in my turaren wuta. Ban taɓa ba ma wani turaren wuta ya damun da shi wai bai yi ba. Hasalin ma sai dai su ce mun, "Kai, turaren kin nan anya kuwa?" In ce musu eh, in na yi sai in ajiye, in na in ajiye, in na ajiye. Ba wai ina yi immediately ba ne in siyar. Matsalar da ake samu shine wasu sukan yi, suna gama yi sai su siyar. A'a, in kin gama haɗa turare, ki bar shi ya ɗan ji ɗumin wuri, ya ɗan daɗe a wuri, sannan ya ɗan wannan, ya ɗan tsuma sosai, dan sai ki fara distributing din shi, saboda in an ce miki ana son irin wannan, kin san akwai shi a ƙasa.
Tsuma.
Ba wai in kin haɗa wani a ce miki ai wannan da kika haɗa din bai yi daidai da wancan ba. That's how it is.
Tabbas, kamar da kika faɗa, yawanci akwai wani abin da ba wai mutum bai iya turare ba, mutum ya iya turare kuma ya ƙware a fannin turare, amma kuma ganin cewa customers na buƙata, sai ga wasu masu turaren sun yi sun sai da shi a lokacin, wadda kuma kamar yadda kika faɗa, idan ana so a ji kamshin turare ko kuma a ga daɗewan shi, ya kamata a wato tsuma shi na 'yan lokaci.
Wasu sukan tsuma shi for like one year, shekara ɗaya, shekara 2, shekarori da yawa. Kamar I've seen someone da ta birna turarenta for 10 years, sanda yarinyar ta, first daughter ta, za ta yi aure, ta sa aka tona mata shi. In kika kona turaren nan kika ji yanda yake, duk da turaren tana da kanshi ba bai kai nawa kanshi ba. That's just the fact. Kowa nashi ya sani.
Kwarai da gaske, kowa nashi ya sani. To yanzu ki cikin wannan sana'an, wani irin ƙalubale kike fuskanta a cikin sana'an gabaki ɗaya?
Magana. To, na ɗaya, alhamdulillah, za ki fuskanci matsalan bashi. Na biyu, competition. Like, kowa na yi.
Gasa kenan, domin abu ne wanda mutane da yawa suke yi.
Yawwa, kowa na yi. So wani zai ce miki, ni ina da blog already, ba zan iya siya a wurinki ba, kin gane? Like, wasu kuma irin, a'a, ba komai, zan siya ko dan in patronizing ɗinki. Kamar lokacin da nake IT na a inda na yi IT, akwai wata mata tana siyan turare na sosai. Ko da bata da niyyar siya, takan siya saboda ta ajiye kawai don ta dinga jin ƙanshin turare na, kin gane? So there's this other woman, sai take cewa ita turare na ne yana damunta, irin yana mata ƙauri. Sai na ce, ah, dole turare zai yi ƙauri idan har baki bi shi yanda yake ya kamata ba. Kin ga kaman in kina son turare ya yi ƙanshi sosai, in kika amfani da local charcoal, in kika turara gida, kika rufe ko ina, kika fita kika dawo, ƙanshin shi daban ne. Wannan is there saboda itace ne, kin gane? Ba kin ga kaman coal, shi yana yin shi very soft ne, very soft, very soft, amma bai daɗewa kamar yadda wannan zai daɗe.
Na gargajiya.
Na gargajiya. Kin ga kaman kajiji da farce, I think idan ya ƙone ya fara ƙaurin nan, ya fi daɗewa a gida. Zaki ga ya kama curtain, ya kama kujeru da yanayin shi haka. Shi haka yake, yana da ƙauri, but then yana kama wuri. Shi kuma yake da sunan shi farce, in ya fara ƙaurin nan ne, in ka cire shi a hand shine zai tsaya, amma in ya ci gaba da yin ƙaurin nan, ba za ka getting that smell da kake so ba. That's how it is.
Tabbas, ki maganan ƙauri, ƙauri na ɗaya daga cikin wato abin da yawancin masu siyan turaren wuta suke ƙorafi, inda wasu suke ganin cewa idan har turare yana ƙauri, idan har ka ƙona shi yana ƙauri, ba turare ne mai kyau ba.
Shi yasa kawai ba in kika je siyan turare suke suggesting miki coal, inda zaki ji ƙanshin shi a hankali a hankali, ko burner. In ka sai kaman burner, burner na da kyau, but in ka sai burner, like a dinga sa foil paper, kin gane foil paper nan da ake naɗa kaza? Ba wai za ka sa shi direct kan karfen nan ba, za ka sa foil paper saboda ƙanshin ya dinga zuwa ma yadda kake so, bari kuma ba zai kama ba, sannan kuma ba zai baki abin da kike so, like smell din da kike so. Wani gaskiya ina son, ban cika amfani da coal ba, na fi amfani da
gawayin gargajiya.
Gargajiya, kamar irin wurin masu tsire ɗin nan, that slate gawayi shi nake amfani.
Tabbas, ki maganin ɗaura foil paper a kan wato burner kenan, kaskan zamani. Kina ganin cewa shi ma sa wato shi gawayinka a cikin, sorry, kina ganin cewa shi ƙona turaren wutanka a kan wato kaskan zamanin nan Ba tare da an sa foil ɗin nan ba, yana iya bashi wani ƙamshin da bai kamata ba?
No, yana bayar da kamshin da ya kamata, but kawai dai ana sawa ne saboda last longing. Kin gane? Da kuma yawa da wai rashin datti haka dai.
Ya jima. To, kin taɓa wato fuskantar wani matsala da kwastoman ki wadda hakan ya kasance miki darasi, wadda kuma yanzu idan har za ki yi wato sana'a ko kuma ki yi business da wasu mutane, kina wato bin hanyar da ya dace domin ƙauracewa irin wannan matsalar?
Akwai wata mata da na haɗu da ita a Keffi. Da ta zo min, she came with full wannan ɗin za ta min business. Ta sai kaya kusan 180. I was so happy to the extent da ko ni na bata number na, ba ita ta ban number ta ba. Kin gane? But kin san mene, ta zo ta biya ni 50,000 naira at that point, ta biya ni 50K. Kin gane? Sai na manta in tambaye ta, a'a, ina gidanki yake, ina ka murna. I was just overjoyed da na samu customer. Kin gane that kind of
Kuma kin samu kusan kuɗi a dunkule.
Yawwa, kuɗi a dunkule. Sai na manta in ce mata, a'a, ya maganan, ya sauran maganan oda kuɗin da baki biya ba. Sai yaya ne ma ya faru, ni kam I lost contact of her. Sannan ni kuma ban karfa nata ba. Na zo dai na inda na haɗu da matan, na yi tambaya, aka ce min a school ne da yake tana yin make part time. A haka dai, a haka dai, ita ma dai irin na wuce ta ji kanshin turare na, na yi kabbasa, take ce min, kai, turare na ya daɗi. Na ce mata ina sayarwa, dan ka mata. Shine ta ce to tana zama a Abuja amma takan zo part time. That was during weekend. Sai na kawo mata. Dai haka dai, haka dai, sai wata rana in gaya miki, kwatsam muka haɗu da ita a school. I wanted to talk to her rudely, but sai na kama kaina kawai, na je na same ta, na ce ina wuni, na ga she ta gane ni, but she was trying to dodge.
Ta nuna cewa bata gane ki ba.
Bata gane ni ba. Sai na je na same ta, a ina wuni, ina gajiya, ya ka lafiya kalau, sannu. Na ce yawwa, kin gane ni? Wai me turare? Na ce eh, ni ce. Ya maganar mu? Sai take ce min wani maganar mu? Na ce a ragowan kuɗi na mana da muka yi business da ke, tunda I lost contact of you and then ni ma na manta in karfa na in ki karfa nawa.
Namban ki.
Sai take ce min eh, haka ne. Me na gani ta fara min inda inda. Na ce gaskiya dai a ce an yi over 6 months kenan ba mu haɗu ba, kuma mun haɗu, ya kamata a ce yanzu ai ko ma me ne dai kin haɗa min kuɗi na. Wai in yi haƙuri, me in bata time. Na ce to shikenan. Na bata number na, na karfa nata, na ce mata to for now dai at least ko da wani abu ne ta rage. Haka dai na ta binta, na ta binta. One blessed day na kira ta, shine ta tura min complete kuɗi na. Tun daga ranar na ce ko ciki ɗaya muka fito da mutum, ko ciki ɗaya muka fito da mutum, ba zan ƙara irin wannan business ɗin ba. Duk da dai to akwai zai kama kuma dole za ka yi.
Amma kuma za ki bi hanyar da ya dace, ba kamar yadda kika cika da murna har kika so ki asarar maƙudan kuɗi haka ba.
Gaskiya ba kamar yadda A'a, ai murna kam zai tsaya a site sai an samu abin da ake so tukunna.
Tabbas. To zan kuma ga wato ƙaurin turare wanda yawancin mutane suke ƙorafi a kai. Me za ki iya ce game da wannan ƙaurin turare? Ko za ki iya bambanta mana ƙaurin turare mai kyau da kuma ƙaurin turare da bai kamata a ce ana jin shi a kaya ba?
Oh, kaya ko gida?
A gida ma ga baki ɗaya ma.
Idan kika sa turare akan gaushi, idan ya fara, kamar a ce, bari in gwada abu, kamar a ce wannan kalan shi kenan ba? To idan kika sa turaren a kan coal, kika ga ya wannan haɗin ya sassauka, ya zama ice, zallan icen shi ne kawai, kisan zai narke. To idan ya zama zallan icen ne kawai, yanzu in kika ƙara za ki ɗan bar shi ya ci gaba. Idan kika zo kuma kika dace ga ya zama baƙi, but still the oil is on it, but ya zama baƙi. Kin ga there is this, akwai inda dai zaki sa turare ya fara ƙonewa, da kiga oil na at that moment, gaskiya kamata a ce kin kashe turaren, ya riga ya gama ƙonewa. Kin gane? Amma in kika bar shi, kin ga zai ƙone, sannan ya zai fara zama kamar gawayi. Kin gane? Zai fara zama kamar gawayi, ya zo ya haɗu da coal ɗin.
Shi ƙamshin.
Shi gawayin.
Gawayi.
To at that moment kam gaskiya lokacin yayi da ake kashe. Bai ma sai ya kai point ɗin ba ma. In dai ya riga ya gama ƙonewa, zaki ji shi. In ya fara ƙauri zaki gane ya fara ƙauri. Kina duba zaki ga ya canza kala, kawai sai ki, in kina so sai ki ƙona, sai ki kashe shi, sorry.
To idan zaki yi sabon turare, ta wani hanya ne kike bi domin ganin cewa kin sabunta kamshi, wato sabon kamshi wadda zai bambanta da sauran turarukan ki da ke da shi, ko kuma kina maimaita kamshi ne guda ɗaya a kowanne wato?
Gaskiya idan har kina turare, dole zaki maimaita kanshi, dan ba zai yi ki wannan yayi kanshin, kamar a ce ki wannan yayi kanshin Bahur ba, ki zo ki wani ya kanshin Jamila, is not possible. Ko wanda yake siya a wurin ki, he will start complaining, zai dinga, "A'a, to tunda she cannot make the same thing all the time." Ai sai dai kawai maybe kin zauna kin yi tunani, sai wani idea ya zo miki, kina son ki canja yanayin kamshin wani turare daban, amma not that particular. Kin ga kamar Kajiji bai da wani kwalliya da ya wuce me yake da sunan yari yari yare yare yari yari, wannan farfarin abun da kuma haɗin shi na sugar da su wannan lemun tsami and all and cardamom. So in kika ce zaki sa mai, maybe ki sa mai Jamila ko wani turare ko wani abu daban, it will smell different and ko kin kona ba zai yi daɗi ba. So Kajiji yana da particular specific smell ɗin da baka isa ka canja shi ba ne, haka yake abin shi.
Ok, akwai turaruka da idan har wannan ne kamshin su, ba a so a canza kenan su kasance a haka.
Wannan ne The only thing da zaki shine maybe ki kara mai yari yari din da wannan farin abun dan ya ƙara yin kyalli, yayi kyau. Amma maganan ki sa masa wani turare don canja mai kanshi, I don't think it's a good idea. I don't know of others' opinion, but for mine, ni dai, ah, that's what I believe in.
Bai kamata ana canza kamshin turare kenan.
Ƙamshin turare ba,
Idan har kana da kamshi guda ɗaya, ka ci gaba da yin shi kenan haka.
Kawai eh, haka. Sai dai maybe kana da Kajiji, kana da Hawi, Halut, gab gab, su farin ice, su sandalbagi, su blackwood, kowa dai da kanshin shi, amma ai ba sai ka canja ba tunda dai an san shi ne dai shi ne abin shi.
Haka ne.
Amma wata za ki sayi turaren ta, ki ga kin sayi wannan yana miki kanshin maybe flower, in kika saya wani lokaci kuma sai ki je na miki wani kanshi daban, not that same smell da kika fara siya a wurinta. Kin ga wasu za su ce miki su gaskiya ba sa so, it's just that smell they want.
Suke so, haka ne.
To.
Ba a canza kenan kamshi, amma kuma mutum zai iya wato yi tunani ya dan ƙara wani product kenan akai.
Eh, sai dai ki kara masa turare da wani abin da zai sa ya yi kanshi mai daɗi irin wannan kanshin, ba dai wani kanshin daban ba. Ban san ma wata ba ko ma wani yanda yake son kanshin shi ya kasance, but to me that's how I feel.
To kasancewar ki mai sana'an sai da turaruka, wani irin kuskure ke ganin cewa yawancin masu irin wannan sana'a suke tafkawa a cikin wannan sana'a, musamman ma a ƙasar tamu ta Najeriya? Ganin cewa kowane lungu da saƙo idan kika shiga akwai wato masu sai da turaren wuta.
Ok, kuskure da yawancin masu turare suke yi shine yawan sa oil a cikin turare. Yawan sa oil a cikin turare ba shi ba ne zai fidda ƙanshin turare. Eh, ana sa oil saboda ya sa shi ya daɗe, don ya dinga kamar renewing kanshi, ya dinga tsimewa yana tsimuwa. Amma ba ka sa shi da yawa yanda duk kin ga kamar akwai me akwai wani turare haka yana nan farce ne abin shi, but ana sa mai oil, zaki ga oil din har ya taso, yana da kyau, but then a dinga ɗan ragewa saboda komai da komai ya haɗu, ya yi wannan, ya yi yanda ake so, ya daɗe da a cikin abin.
Turaren kenan.
Yes.
To yanzu za mu je ga abin da menene a cikin wannan sana'a naki da ke, menene ke ganin cewa ya fi burge ki da wannan sana'a?
Abin da ya fi burge ni shine like ina takama da nawa ne, na business ina ne, ba wai I'm sharing it with anybody ba. Duk da dai akwai masu ci, but I mean like wannan nawa ne, kuɗi na ne. Duk inda na wuce an san eh, Bahur by Aira, like she's the owner of this business. It's not like she's helping someone or doing it for someone. Kamar a school, like there's this name they used to call me, Humaira Kamshi. I don't know who generated that name. But irin I don't ni dai ban san inda ya fito daga ba, but dai an gani Humaira, wasu ba su sani ba amma sun san Humaira Kamshi.
Ba ki san wa ya baki wannan sunan ba, amma kuma Kamshi, eh.
Like kina wuce Humaira Kamshi, Humaira Kamshi, ko kuma a Humaira Kamshi, an bani contact ɗinki, an ce, na ce I'm not Humaira Kamshi, you guys should just leave me alone. But then they'll keep calling me Kamshi, Kamshi, Kamshi.
Sunan ki Wannan sunan ya bi ki kenan saboda kamshin da kuma abin da ke
Wannan sunan ya bi ni. Yawancin kika ce Aisha ko kika ce Aisha dai, mutane da yawa ba su sani ba, amma in kika ce Humaira Kamshi, Za a kaki har ɗaki na a hostel, har inda nake zaune za a kawo.
Saboda an san ki da harkar ƙamshi kenan.
Gaskiya.
To, a wani irin abubuwan alkhairi da kuma ci gaba kika samu a cikin wannan sana'ar naki?
Gaskiya tun da na fara sana'ata, I think I forgot the last time da na ce, "Baba, da Allah ina son sai kaza." Sai dai kawai in ina son in siya, in ce ma mama na, "A'a, na tara so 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 amount, kuma ga abin da zan siya," sai in nema shawaranta. Inda ƙari sai in ce ma baban mu, "To baba, da Allah ina son ka ɗan ƙara mun akan abin da nake da shi." Dan tun da na fara business ina, gaskiya alhamdulillah, I've been buying things for myself. Like, na sai abubuwa da dama ma kaina. Na sai abubuwan da ban taɓa zanta zan iya siya ba sosai. Kuma dole in kana business dole za ka yi savings and all. But akwai lokacin da dai in kuma baki da kaman backup, in kina business baki da wanda ke backing ɗinki up, kina da like wanda zai taimaka miki in kika faɗi ta nan ya taro ki ta nan, business gaskiya yakan lalace.
Tabbas.
But in kina da wanda in yau kaman kin losing 50K, zai iya baki ko 20,000 ne ko 30,000, ya ce ki dan fara wani abu. Kin ga you use your mindset and everything da zaki zauna ki tunani ki ce, I have this 20K, tunda I lost 50,000 naira, I can start up something. Ko ba komai dai, at least you meet up kaɗan daga cikin daki ɗan daddawo da wani abubuwa ko ba da yawa ba haka.
Ma'ana kenan jari yana da muhimmanci, ka kasance kana da jari.
Gaskiya jari na da muhimmanci sosai, ko da bai kai irin mai girma mai yawa miliyoyi, kawai dai at least dan wani abu dai a ce 50.
Kana dan wani abu a ƙasa dai idan business ya ƙasa da zaka dan ƙara shi.
Yawwa. Za ka fara business ko da 5K ko 10,000 za ka iya fara, but depending on the business, yeah. But in ka san inda za ka kukuta kuɗi, ka san inda aka yi ka ɗan dinga rage expenses ɗin, fitar da kuɗin ka siyan wannan, siyan wannan kam, I don't, but you go somewhere, you get there.
Amma kina ganin cewa yana da muhimmanci kenan idan har kana sana'a ka san da zaka wato an ƙa'ida kuɗinka, yadda zaka yi amfani da shi?
Gaskiya kamar ni yanzu na ji alert ne irin dan nauyi nauyi haka account ɗina, sai lokacin ne zaki na zan fara tunanin, a ban zan sai pouch ɗin waya, zan canza screen, a ina son canza waya, a na ga wani takalmi a Instagram, bari in order. Amma kin ga in kina da, zan ce kina da rules ɗin tsarin ki na kashe kuɗi, duk yanda abu ya so shiga miki ido, zaki rufe idon ki, ki make sure you have reached, you are determined to do that thing first before kafin ki fara fidda kuɗi, eh, ki fara spending.
Tsarin ki. Kafin ki fara wani abu. To, a cikin wannan sana'ar naki menene yake ƙarfafa miki don ganin cewa kin tsaya tsayin daka kuma kin ci gaba da yin sana'ar naki?
Gaskiya I don't know, but it's determination and the passion I have for ina son turare.
Abin da kina so kenan da ke so.
I can trade anybody for turare. I love perfume, like ina son to, I don't even know how to start explaining it, because duk yanda zan miki bayani ba ganewa zaki ba. San da nake mai ba zai iya hana ni ba.
To, a fara sana'a naki akwai lokacin da kika ji cewa kai ba zan iya ci gaba da wannan sana'a ba?
Ai ko kaɗan.
Ko da a lokacin da kisa idan har mutum ya fara sana'a akwai lokacin da aka ga cewa baka samun customers, sana'a baya zuwa.
Okay, eh. Dan kin gane, in na shiga Instagram nake ganin irin su, ba sa in kira sunan business ɗin mutane, but then akwai business ɗin da in ka gani naki ga kai wannan ya min kyau. Kai ke ba abin da ma kike yi saboda nashi yayi kyau. Yayi komai, like it's looking so unique, very presentable.
Ga kuma mutane kullum na ce muna so, muna so, muna so.
Ga Ga reviews din customers, ga komai da komai. Then I'll be like, to ni dai ko dai in bar business ɗin, is not my calling. But still dai in na tuna da kowa da hanyar cin shi, I don't know, I keep I keep doing it.
Sai ki ci gaba. Sai ki ci gaba da sana'anki.
Eh,
Gaskiya abu ne mai kyau. Akwai da yaushe abin da wato shi yasa a yawancin lokuta ake ce idan har za ka yi sana'a ko kuma za ki sana'a, ki abin da ke kike so. Idan kina son abu ko me za ki gani, kisa akwai abubuwa da zaki gani a musamman ma a shafukan yanar gizo wanda zai kasance kamar abu ne wanda yake intimidating ki ko kuma yake sa ki ga cewa abin da kike yi bai kai na sauran mutane ba.
Dama.
Amma idan har kana so ko kuma kina son abin da kike yi, za ki ci gaba da yin shi yadda ya kamata. Kuma abin da za mu so wato matasan mu waɗanda suke sha'awar sana'a da kuma waɗanda suke sana'a ma gabaki ɗaya su sa a ransu kenan idan har suna sana'a. To, me yake baki wahala da wannan sana'a?
Wahalan shine ɗaukan kaya.
Kin din like in har kina da inda, gaskiya ni in ina da inda zani, sai ki ga na sa, sai in nema yar jakata in ɗauka. Ɗaukan na min nauyi at times, but still I have to keep pushing. Dole zan ɗauka in tafi da shi, dan wani zai, in kika ce mai kina sai da abu, yana sai ya ga ya abin yake ko ya wannan din yake, so dole. Sannan kuma wahalar da nake samu shine bai wuci delivery ba, kisan kuma da wannan din wata ta zo DM ɗinki, sai kin gama haɗa komai da komai, sai ta ce miki ai ba yanzu za ta siya ba, ko there is a specific time that she'll get back to you. Gaskiya wannan ma yana da cin rai, but you have no choice, your customer is always right.
Gaskiya. Tabbas, in ji Turawa ba. Ta ki maganar tsima turare ma 'yan watanni, wasu ma na yin shekaru 1, shekaru 10 da sauransu. To akalla wani lokaci zuwa wani lokaci ne ake son a dinga a tsima wato wannan turaren?
Eh, za ki iya yi for like one year, 6 months, depends on lokacin da ke son ki amfani. Kisan za ki iya haɗa turare yau, ki ce maybe sai ƙarshen shekarar nan zan yi amfani. That's how it is. Ba yana da specific time ɗin da za ki je ki ciro ki wannan ɗin shi ba. Kowane lokaci kike so dai, in dai kin gama dai da ki bar shi, dole ya ɗan tsumu kafin ki fara amfani da shi, in har kina son ki samu ƙanshi mai kyau yadda kike so.
Me za ki ce ya bambanta naki sana'an da sauran wato masu irin wannan sana'an, ganin cewa kowa ma na wannan sana'an?
Kowa na yi, but then nawa ya fi na kowa.
Me yasa kika ce haka?
A'a, kowa kan shi ya sani. To kowa kika tambaya in yana business zai ce miki ai nashi ya fi na kowa. Ni dai gaskiya alhamdulillah ban taba saida ma mutum turare ya damun da shi ya ce mu a'a akwai wani fault a abin nan ba, sai dai a maybe in ƙara rebranding ko su bani suggestion din ga inda zan iya zuwa in sai kaza, ko dai irin su dan kan su taimake ni, kin gane, ko su bani business ideas. Kuma kin ga mutum duk yanda yake ya baki business idea, in dai ya baki, ai kamar yana son ki ne ya baki idea din. So gaskiya alhamdulillah, I don't know, but ba zan iya cewa komai ba sai dai godiya. And then ina sa like oils masu kyau kyau. Yawancin oils akwai wanda yake zuwa daga Sudan, akwai na Dubai, akwai ma wani oil din da like in kin je kamar irin Dubai haka, kika je Maka, akwai oils din da ake gani irin na cikin tumtum ɗin nan. That's a hen, yana da kanshi kuma yana da tsada. Then I like using things da ina amfani da oils da abubuwan haɗa turare da in ka siya, duk nisan inda kake, ko da kuwa ka tafi Maiduguri ne yau, in ka dawo zaka ce ai nawa kake son ka yi amfani da shi. Ina amfani da abubuwa gaskiya masu tsada, but duk da dai ban ƙara kuɗi ba, ina son dai sai na settle down da customers ina tukunna zan zo in fara. To fa ku yi haƙuri, abubuwa sun yi tsada.
Tabbas.
Yeah.
Ta bari dai mu je hutun rabin lokaci a daidai wani lokacin. Ta masu kallon mu, kamar yadda gani da a cikin shirin namu na Zauren Matasa, inda a yau dai bakwata mu ta kasance ƙwararriyar matashiya mai haɗa turaren wutan nan mai kamshi, kuma ba kowa bace illa face Aisha Muhammad Nasir, inda masu kallon a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci. Idan har muka dawo za mu ci gaba da hirar tamu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Ga wayanda sai yanzu suka kasance tare da akwatin talabijin ɗinsu, muna nan a cikin wato shirin namu na Zauren Matasa, tare ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho, inda kuma muke tare da baƙuwar tamu wato Aisha Muhammad Nasir, wadda aka fi sani da Bahur by Aira. Barka dai.
Barkanmu.
To za mu koma ga shafukan yanar gizo. Shin kina amfani da shafukan yanar gizo?
For now gaskiya WhatsApp kawai nake da shi, sai layin kira. Instagram ɗin zan buɗe, amma insha Allahu I'm working on that.
Ok.
Yeah.
To kina ganin cewa a matsayin na mai sana'a, kina ganin cewa shafukan yanar gizo na taka muhimmiyar rawa wajen sai da sayarwa?
Gaskiya na taka babban muhimmiyar rawa, barin ma kin ga kamar TikTok. TikTok, kin san gaskiya in kana amfani da TikTok for business, I think it's the fastest thing, fastest media da zai sa dai boosting, zai ƙara ma mutane da za su san business ɗinka. Saboda kin ga TikTok, kina kullum ne dole ki TikTok, duk rashin wannan ɗinki kina shiga, dole dole sai kin ɗaura kin ci ki TikTok. So kin ga kina hawa, ba sai kin biya ads ko wani abu ba, zai pop up, zai zo. Za ki liking, in ya miki ki DM mutum.
WhatsApp kuma shi gaskiya sai yanayin followers ɗinki da yanayin maybe kaman kin biya sai a miki ads. In a miki ads ɗin nan, kina hawa kamar zaki ga kaman page ɗin mutumin kawai ya zo miki, then you follow. But TikTok kam kowa na yi. Dan shi kuma WhatsApp gaskiya business sai irin wanda suka san ki a tun a gida and all haka. But I think TikTok is the best social media da zaki advertising business ɗinki.
Tabbas. To, an ganin cewa shi yana da amfani, wato shafukan yanar gizo yana da amfani wajen sai da sayarwa, amma kuma kuke sane da wato wasu illoli da yake da shi, musamman ma na wato damfara da kuma satan basira da ake yi duk a shafukan yanar gizo, inda wasu like kamar ki haka zaki sa aikin ki, ni in ɗauka in sa shi a nawa page in ce nawa ne, ko kuma in siya abu a wajen ki ban baki kuɗi ba, ko kuma ke abin da kika ban ba abin da ni na ce nake so ba ne.
Gaskiya.
Me zaki iya ce game da haka?
Eh. Eh to, kin zo DM ɗina kin ce ga abin da ke so, and then abin da na baki bai miki ba, you refund it.
Mm.
Sannan kuma maganar satan products, yanzu I think yawanci ƙalubalen da ake facing kenan tsakanin bloggers da maybe kawai normal users. Dan kamar yanzu a ce ina sai da turaren wuta, but wata na nan ta buɗe, wani na nan ya buɗe page ɗin shi yana selling, yana ɗaukan abu na yana sa page ɗin, sai kuma ki ga ya zo har ya fi ki ma followers.
Mm.
Tsaban iya sata. Wallahi wannan to sata ne mana.
Mm.
To baka nema izinin mutum ba, kai ka buɗe page, but then ya zo ma ya fi ki followers.
Mm.
Kuma ko dai dinga damfarar mutane dole da brand ɗinki da sunan ke ne kike amfani da shi, meanwhile ba ke ba ne. Shi yasa wani sa'in backup page na da kyau a Instagram.
Mm.
Duk da dai ni ban da shi, but I'm planning on zan buɗe. Amma kam yanzu ƙalubalen da ake facing sosai kenan satan abubuwan mutane, like hotuna su, maybe most abun ma is picture, mostly is hoto.
Mm. Mm, sosai.
Kamar yanzu kin ga kamar there's this, me ke da sunanta, matan nan da ta yi aure, this, what's her name, wanda mijinta ya rashin lafiya asma, ita ma ta suma, aka sa musu drip tare a Instagram da ke trending.
Ok, Zainab Tilde.
Yawa, Tilde da Yeah, Rayyan Tilde.
Rayyan Tilde.
Kin ga kamar akwai lokacin da wata ta sace, wani ya sace hotunan ta ya dinga posting a wani page duk ba nata ba, da she was announcing it's a scam page and all, kin gane?
Mm. Page mm.
To yawanci I think kalubalen da ake facing products kuma sai dai kawai in mutum dama like dai haka, most of times is pictures, ba wai products ɗinka ba, eh.
Mm, ake sata sosai. Sai kuma akwai ma matsalan wato masu sana'a da kuma bayan ka sa hoto da ba naka ba, abin da za su ba ma customers ba abin da customers suka buƙata ba kenan.
Kamar yaya?
Kamar ki haka, kamar ki da ke sana'an nan, za ki iya sa hoton nan, ni zan sata in yi amfani da shi, ƙarshe kuma an zo siya ba abin da zan ba su ba ne, ko ma in ce sana'a na ne amma kuma ba abin da zan ba wa customer na ba kenan.
Mm. Mm. Mm.
Wanda haka na nufin cewa ba nasu sana'an ba kenan, sun ɗauka na wasu kenan suke amfani da shi.
Okay. Na gane abin da kaman like kamar yanzu in posting abin nan ba ni nake siyarwa ba, sai an tashi maganan in kawo ana so, sai in ba da wani abu daban.
Mm. Eh, sai ki ba da wani abu. Mm.
Eh to, wasu suna yi, amma ni I believe idan bana sayar da abu ba zan taɓa siyarwa ba. Zan da iya sa a status ina, in kika ce kina so in baki number mai siyarwa.
Mm. Mm.
Bai wuci dai ka ce maybe kana yin haka ba ne saboda maybe ka dan samu dan wani commission, amma I believe ba in kama mutum magana wanda yake da shi, a'a ni fa zan taki posting abu kaza, amma fa ga abin da zaki bani, ya ma fi akan ka ɗau abin mutum ka sa, sannan kuma mutum ya ce yana so, kai baka bashi abin da yake so.
Zan sa mm. Kuma akwai ma matsalar wadda mutum customer za ta tura ko kuma zai tura kuɗin shi, amma kuma babu kuɗi, babu kuma wannan kaya.
Kaya, eh, haka ne.
To ta wani hanya ne kwastomomi za su bi domin kare kansu daga faɗawa cikin wannan mummunan tsautsayi?
Kamar yanzu misali kin shiga Instagram kin ga takalmi kina so, the first thing you do is yawanci sukan ce ka musu DM.
Mm.
To but the thing is, to ni ba ma san da zan faɗa abin ba because dai Allah ya kare mu, but ni ma na taɓa irin wannan abin. Akwai wata me ke da suna, wata blogger ce tana sai da veils a Kano.
Mm.
Muka gama ciniki da komai da komai, na tura mata da kuɗi. Kwana biyu shiru.
To the extent da in na hau Instagram sai in ga Insta user kawai, Instagram user, ba ma username din ko user not found. Bayan mun riga mun tura mata da kuɗi akan za ta kawo mana gyale, za ta mana waybill ɗin gyalallukan mu. Muka neme ta muka rasa, and that was it. To bayan da za ka yi, za ka fara daga ina ne kai kana neman mutum?
Ƙwarai da gaske, musamman abu a shafukan yanar gizo. Gaskiya abu ne da mu ce Allah dai ya kare.
Ba yanar gizo ba ma, ko tela za ka iya bashi kayan kai, wata rana ka tashi ka ga ya gudu ya barka.
Amma kuma tela in ya wuri ai an san shi a wajen, ba za a rasa 'yan uwansu ba.
Ko ma me dai, akwai telolin da in suka gudu ma da kaya, yan uwansu ma ba su gaya ma inda yake ba. Wallahi duk yanda kai da su ba wai lallai su gaya ma ba. So kawai dai Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin. To wani darasi kika koya a cikin wato wannan sana'ar naki gabaki ɗaya? Wani abu ne wadda a da ke ganin cewa baki da shi, amma a sanadiyan wannan sana'ar naki kin kasance yanzu kina da shi. Kasancewa abu ne wadda na hulɗa da jama'a na yau da kullum.
Gaskiya kafin na fara business ɗin, I think what I don't have was exposure. Bani da
Masaniya kenan.
Bani da like ban aji, ban da friends, irin friends da yawa haka. Sannan kuma bana irin, ban cika son fita ko wani abu ba, amma tunda na fara business I became very exposed. Ina bin mutane, mukan yi magana. At times I get to meet har irin, me ke da sunan shi, manyan mutane haka, sai abinka kamar it's an opportunity haka something. Yeah.
Ya sa kin kai inda ba ki taɓa tsammani ba, kuma kin haɗu da mutanen da ba ki taɓa tsammanin cewa za ki haɗu da su ba, duk sanadiyan wannan sana'an kin haɗu da su.
Gaskiya. Na haɗu da su sosai.
To ya kike ganin wannan sana'an naki nan da wasu shekaru 5 zuwa 10 masu zuwa?
Na hango ni a cikin wata ƙatuwar shago a Maitama, ni ma an rubuta Bakur by Aira. Babban shago fa.
Eh.
Diloli na from Dubai, Sudan, to yeah, maybe Sudan. Har Makka ma ina so a dinga kawo min kaya daga Makka, Madina, any kowane ƙasa ma ina so in dinga importing kaya.
To kina ganin sana'a ne wanda zaki ci gaba da yin shi kenan?
Insha Allahu. Though a makaranta I studied computer science, probably ra'ayina zai iya canja, but ko ba ni ko ba na nan, zan buɗe shagon da za a dinga managing min. Tunda kin ga dole akwai plan B, in plan A bai yi ba, plan B zai yi.
Tabbas.
So
Ki maganin cewa ke ɗaliba ce, kuma haka zalika kina wannan sana'an, ya kike daidaita lokutan sana'an naki da kuma lokacin karatu?
Eh to, sana'a kam nakan ajiye shi when it comes to abin makaranta haka zan ajiye. Amma business ina bai taɓa hana ni karatu ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, abu ne da kawai in ana buƙata za a kira ki a waya. Da Allah ina son abu kaza. In za ki iya zuwa zan ce miki zo, in ni kuma zan iya ba da a kawo miki. Ko lectures zani ina sa a jaka in tafi da shi. In an gama lectures aka gama komai, zan fitar da abuna in yi hajata. Shikenan.
Gaskiya kin cika 'yar sana'a, 'yar kasuwa ma in ce gabaki ɗaya.
Wallahi.
Yanzu mu ji ga tambayar mu na gaba, shin kina da aure?
Kai, ban da aure.
To amma kina ganin cewa ki duk da cewa kin ce ki ci gaba da wannan sana'a, kina ganin cewa idan kika yi aure zaki so ci gaba?
Eh to, dear future husband, I'm so sorry to say, but kai haƙuri, ba zan iya daina harkar turaren wuta ba. Ko da zai hana ni komai, amma ya yi haƙuri kar ya hana ni sai da turare.
To wani shawara zaki ba wa matasan mu game da mahimmancin sana'an hannu?
Gaskiya sana'a na da kyau. Saboda na ɗaya kin ga buƙatu na yau da kullum za ki ma kanki buƙata. Sannan kuma yana kawar da mutum, yana sa mutum ya zama yana godiya da abin da Allah ya bashi. Kamar kin sa gyale, kin sa lace na kin min kyau, kuma kin yi makeup, ni ma ina son sa lace in sa gyale, ba sai kin ga ina sana'a ba sai na je na yi maula ko na roƙa ba. Ni ma zan sai dai in tambaye ki ina kika siya, ni ma zan siya.
Tabbas.
Ko in je ni da kaina. Kin ga kamar wasu mata, they are very lucky in life da suna haɗuwa da samarin da ke kashe musu kuɗi. Irin ki ga komai suke so ana ba su, samari na ba su. Wasu kuma da ki ga ni kamar ni gaskiya I'm very very independent. I can say I'm very independent. Na manta wannan gaskiya Na dogara da kaina da na san Allah will never, God will never let me down.
Kina dogaro da kanki sosai.
Allah ba zai taba bari in tozarta ba saboda na riƙe, na yarda da Allah. Because me, I wasn't born with a silver spoon. Ni ban tashi a gidan da komai kake so za a baka ba. Akwai lokacin da za a baka, akwai lokacin za a ce ka yi haƙuri, kuma dole ka yi haƙuri. Kin ga kuma in kana rayuwa, dole za ka dinga danna zuciyanka akan wasu abubuwa. Kin ga ƙawaye, in Allah ya baka ƙawa na gari, kamar clique ɗina na school, gaskiya ko alhamdulillah, with the kind of friends I have, idan ba wani abu business ba ko da wuya ki ga mun zauna wai mun ana yin gulma tsakanin mata, na gulma.
Sai an taba.
A'a, za a dole ne za a yi gulma. Barin ma kika wuce mu ba ma son ki, to ki shiga uku. Amma kin gani in muka zauna da friends ina, a ni na ga sabon container ɗin nan, ke da kace zaki ice cream, na ga sabon container, na ga sabon block. A kuma da ke sai da turare, ai wata jiya ta zo da kwalba, ke kin ga kwalban yayi kyau kuma zai dace da wani abu. Dai muna improving kanmu, kin gane? Instead of mu zauna mu yi gulman wance, mu yi maganan wance, ko mu bu irin muna zauna dai mu yi tunani.
Karu da juna.
Mu karu da juna. Kin ga kamar ko da a makaranta ne haka, ko in muna zaune, Khadija za ta iya ce mun, "Kai Humaira, business nan da muke, eh, alhamdulillah muna samu, amma why not mu fara wani abu kuma?" Duk da in dai business ne, ni da friends ina kan muna kan gaba. Muna gulma fa, ba ma yi, but komai gulma, I think it's less a rayuwar.
Saboda sana'a ya riga ya cinye lokacin nan.
Gaskiya kowa yana son ya zama wani, kowa yana son ya nuna shi ma wani ne, yana son ya nuna bajintan shi akan abin da yake yi. So kin ga, I don't think we really have time for that.
Tabbas, kuma kin san bani banin da kuma rashin sana'a ma yana kawo raini.
Ko saurayi kake da shi, yawa raini a rayuwa. Gaskiya ko ni ba wata bace, amma na tsana raini. I think na tsana, there is this look da in ka mutum ya raina ka yana ma ko ba na san shi. Sai sa ko my friends think kamar I select people, I select the people I mingle with. Ina san ba zan karu da kai a wani abu ba, gaskiya I won't keep you. Maganan gaskiya, I will even ditch you, ba za ka ganni ba. That's how I am. Mutane da dama sukan gaya wa friends ina, yarinyar nan tana da girman kai, tana da me, but that doesn't mean ina as far as dai baki zauna kin an ce zo ki maimaita abin da kika ce ba. So kin gani, ina samun abu na, baka ciyar da ni ba, bana zuwa roƙe ka, ban taɓa ce ka bani ba. So I feel no reason why zan zauna ina wani hira da kai. That's how I am, gaskiya.
To muna fatan Allah ya taimaka. To yanzu dai a ƙarshe za mu baki damar ki zaɓa waƙan da ke so mu sami ki a cikin wannan shirin namu kafin mu rufe wannan shirin gabaki ɗaya.
Gani waƙan Hausa?
Eh.
Kika ce waƙan Hausa ko? Ina son Aminta da Juna, I think by Umar M Sharif.
Okay.
Ba na jin waƙan Hausa, but waƙan ya kwanta min sosai.
Gaskiya waƙa ne mai daɗi. Domin ba ke kaɗai, ni ma ina ma ya kasance wato ma abociya ko kuma in ce masoyan wannan waƙa sosai.
Gaskiya ina son waƙan.
To bari mu nishaɗanta da ke da wannan waƙar da ke da masu kallon mu gabaki ɗaya.
Muna godiya.
To masu kallon mu, kamar yadda ka ji dai baƙwata mu ta zaɓi waƙan Aminta da Juna na mawaƙi Umar M Sharif. To Rabi'u, ka wato samun wannan daddaɗan waƙan, a sha kallo lafiya. Fatan dai masu kallon mu kun nishaɗantu, da fatan da ke ma baƙwata mu kin nishaɗantu da wannan waƙan da kika zaɓa.
Sosai na nishaɗantu.
To kamar ta zaki ci alifin daɗi karewa, a nan za mu dasa aya a cikin wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatan ki zaki zo mana.
Insha Allah, gaskiya kun tarbe ni, kun man tarba mai kyau.
To mu ma mun gode da zuwan ki wannan shirin.
Na gode, ni ce da godiya.
To a duka duka dai masu kan namu, a muka kawo ƙarshen wannan shirin namu a daidai wani lokacin zamu dasa aya a cikin wannan shirin namu, kuma ba wa sauran shirye-shiryen namu daman zuwa gare ku. Kamar yadda Hausawa ke cewa, laifin daɗi ƙarewa. A madadin ni mai gabatar ku da wannan shirin, Firdaus Musa Dan Tsoho, baƙwa ta yau Aisha Muhammad Nasir, da kuma ɗaukar hoto Abubakar Sadiq Hassan, sai kuma mai tacewa Nasiru Rabi'u, muke can masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗa ku a wani shirin namu na gaba.